Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Shi mutum musulmi abinda aka san shi da shi ba jaye-jaye na jayayya ba, as-sam'u wa ta'a. Wane ne shugaba? To shikenan a masa biyayya. Fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da yake so da cikin abin da baya so. Muddin shugaba ya zartas, to shikenan sai aikatawa. A lokacin da ake neman shawarwari, to za ka iya ba da shawara, wannan ya bayar, wannan ya bayar, wannan ya bayar. Amma lokacin da shugaba ya zaɓi shawara ɗaya daga cikin shawarorin ya ce to wannan za mu yi, to dole ne kowa kuma ya ba da haɗin kai a yi wanda shugaba ya sa hannu a kai. Kuna ganin da abin al'amuran yake har yanzu haka yi. Yanzu ko sarki za a naɗa a gari, 'yan zaɓen sarki suka zaɓi mutum uku ko huɗu suka kai ma gwamna, ai shi zai zaɓi ɗaya daga cikinsu ko? In yi zaɓa haka shi kenan. 'Yan zaɓen sarki za su ce ba shi muke buƙata ba? A ba haƙƙinsu ba ne kuma. Talakawan gari za su ce ba shi muke buƙata ba? A'a, ba haƙƙinsu ba ne kuma, ya wuce su. Ya wuce su. An sun fito suna zanga-zanga kuma sun yi aikin manza, sun karya doka, sun ƙi bin ƙa'idar shari'a. In dai an riga an zartas, to sai dai kai fatan alheri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce illa an yi Umar bi ma'asiyatin, sai idan ya ba da umarni ne akan aikin sabon Allah. Idan shugabanni suka ba da aiki, suka ba da umarni a aikata abin da yake sabon Allah, ba a musu biyayya. Fa in umira bi ma'asiyatin, idan suka ba da umarni a saba ma Allah, fala sam'a wala ta'a, ba biyayya, ba sauraro, ba biyayya. Ai ko ɗani da mahaifinsa, idan mahaifinsa ya umarce shi da abin da yake sabon Allah ne, ai ba zai masa biyayya ba ai. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, mai Allah ya ce fala tudaihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufan. Ba zai yanke alaƙa tsakanin kowa, amma za ka ce a baba wannan gaskiya wannan ba za Allah ya hana ba zan aikata ba. Babu ai wannan Allah ya hana ba zan aikata ba. Wannan ba kuma shine saɓani ka saba tsakaninka da iyayenka ba, ko wani shugabanka, ko mace da miji, namiji buƙaci wani abu ga matarsa kuma Allah ya hana ko manzo Allah sama ya hana, to kaga a nan ba za ta masa biyayya ta saba ma Allah da manzansa ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ta'atu fil ma'ruf. Ita da'a ana yin ta ne akan abun da aka san biyayya ce. Duk abun da aka san aikin Allah ne, to a kansa ne ake mutum da'a. Duk wanda ya umarce ka da yin abun da ba biyayya ba ne ga Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka yi ba. Wannan ba ka zama ɗan tawaye ba ne, ba ka zama mai taurin kai ba ne, ka zama mai aikata daidai, ka zama mai aikata daidai. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wani komanda, ya haɗa shi da sojoji, ya ce ku tafi a je a yi jihadi, a je a yaɗa addini. Shi kuma da ya tafi a hanya sai ya hura wuta a wani rami, sai ce kowa ya ba su training, ya ba su umarni, kowa ya zo fita cikin wutan nan. Wanda ya fita ya bai kona wutan ba, to wannan ya tsira kenan. Zo shiga wutan su fita cikin wutan su fita gaba ɗayansu, babu wanda bai yi, ba wanda ya saurare shi.
Ina ba na ba ku umarni kuna ji na? Ta a mu da ba za mu shiga cikin wuta ba. Ai abin da ya shigo da mu musulunci shine don kan mu shiga wuta ne. Kuma kai ka zo ka hura wuta ka ce mu shiga cikin wani irin training ne wannan? Training da wuta? To da suka koma gurin manzon Allah sallama, shi yana ganin yayi ba yayi an saba mar. Yace ga sunan na ba su umarni sun kibi. Me ka ba su? Aka ba da bayani. Yace da kun shiga, da kun shige ta har abada. Inna mata'atu fil ma'ruf. Duk wani shugaban da aka nada muku ya je ba ku wani umarnin da ba umarnin shari'a ba, to kar ku bi. Ina kuka taba ganin manzo Allah suna hura wuta ya ce wani ya bi da ciki? Saboda ku dinga lura, kowa aka ba ku shugaba, muddin ya ce ku zo ku yi wani abun da ya saba ma shari'a, to kar ku masa biyayya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa in duriba dhaharuka wa akhadha maluka wa ukhidha maluka fasma' wa ati. Wane mutum? An ce ai haƙuri ai ko? An ce shugabannin wa in duriba zaharuka, ko an kwantar da kai an maka bulala, wa ukhidha maluka, aka karɓe maka dukiya, kuma aka ce ka zo ka tashi kai abu kaza, to fasma wa ati, ka saurara kuma ka bi. Shugaba ya dake ka, ya karɓe maka wani abu, kuma ya ce je kai abu kaza, inda a ƙarƙashin jagorancin musulunci ne dole ka je kai. Shi zaluncinka da ya yi wannan ba kai za ka rama ba, Allah ne zai rama maka. Kai kar ka yi jayayya da shi, ka miƙa wuya kawai abin da aka ce ka yi. Idan abin da ya sa ka ya maka ba daidai ba ne, to wannan kuma tsakanin shi da Allah ne, tsakanin shi da Allah. Duk wanda yake da shugabanci a hannunsa, an ba shi lasisi na tambarin sarki, ta ai ya fi ƙarfin kai faɗa da shi ai. Yanzu a turo ɗan sanda a ce kama ka, kai faɗa da shi? In kai faɗa da shi, da wa kai faɗa? Ka yi faɗa da IG, ka shaƙo IG, za ka zauna lafiya? In ka shaƙo IG ba ka shaƙo Najeriya ba? Saboda haka shi ɗan sanda da aka turo, duk mutuncin cin mutuncinka da ya yi, wannan Allah ne zai ma wannan sakayya. Amma kai dai kar ka yi jayayya da shi, tun da shi ke da tambarin sarki.